أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan Jumadal Ula, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 miladiya 2022. Wannan kuma shine darasi na 39 a cikin littafinmu mai albarka, littafi mai taki da La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan, hafizahullah wa ra'a. Idan ba a manta ba, muna babi na ƙarshe a littafin, wanda malin ya ce babi ne da ya shirya shi akan falala da nagarta da lagwada da ke ƙarƙashin la ilaha illallah da kuma falalan yin zikiri da la ilaha illallah. Idan ba a manta ba, mun kwana ne a shafi na 84, inda za mu tashi wa bayyana nabiyu sallallahu alaihi wasallam fadla sidqi fiha. Malin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana falala na yin gaskiya ga mai faɗin la ilaha illallah daga zuci har baka, ko mu ce daga baka har zuci. Wato idan mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah siddiqan min qalbihi, to akwai wani falala na musamman da Ubangiji maɗaukakin sarki ya tanadarwa wanda ya gaskata wannan kalma gaskiya ta gaskatawa. Wanda idan ba manta ba, a lokacin da muke darasi akan shuruɗu la ilaha illallah, daga cikin sharaɗin la ilaha illallah an ce akwai as-sidqu al-munafi lil kadhib. Yawa, to shi ne kamar malin ya sake maimaita mana ne saboda ya nuna mana nagarta da ke cikin gaskata kalmar la ilaha illallah ga wanda ya imani da ita har zuciyarsa. Malin ya ce faƙad akhraja shaykhani min riwayati Anas radiyallahu ta'ala an. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi wanda hadisin riwaya ce ta Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗi cewa ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah ala an-nar. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi da wannan lafazi. Manzo Allah ya ce ma min ahad, babu wani mutum ɗaya, babu wani mahaluki, babu wani ɗan taliki, yashhadu an la ilaha illallah, da zai shaidar ya tabbatar ya gaskatar da cewa babu wani abun bautawa bisa ga cancanta da gaskiya Face Allah shi kaɗansa wanda ba shi da abokin tarayya a komai da kowa. Wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma wannan bawa ya shaida, ya tabbata, ya gaskata cewa tabbas Annabi Muhammad bin Abdullah Rasulullah, manzo ne na Allah, ba makareci ba ne, ba ƙirƙira yayi ba, ba shaci faɗi ba ne, har zuciyarsa. Don haka ku lura, an kawo wani ƙaidi aka ce sidiqan min qalbihi. Ashe ba faɗin kalmar ba dan ka ce la ilaha illallah, amma a zuciyarka ta saba abin da bakinka ya faɗa, to wannan la ilaha illallah ba ta da amfani. Dan da za ta yi amfani, to da ta amfani munafukai. Munafukai ana sallah da su, ana azumi da su, ana fita jihadi da su, wasu ayyuka can da can da ba za a rasa ba, duk suna yi a ƙarƙashin tutar musulunci, amma wallahi da baki suke faɗin la ilaha illallah, zuciyarsu ba ta yadda ba. Da haka annabi ya ce wanda ya faɗi wannan kalmar, sharaɗin sidiƙan min kalbihi, yana mai gaskata haka daga ƙarƙashin zuciyarsa, to sakamakonka a wurin Allah illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta ma wuta cin naman jikinsa. Wallahi in uwa, mu gode wa Allah da ya zaɓe ka bawa musulmi. Ka dubi miliyoyi cikin halittun Allah waɗanda Allah bai shiryatar da su zuwa ga wannan kalma ba. Ka dubi miliyoyi da dubun dubatan mutane waɗanda sun halarci zamanin da ma ake saukar da wahayi, amma ba su yi imani ba. Wasu kuma sun yi imani amma gurbataccen imani. Kai iya wa Allah ya kawo ka a ƙarni na 14, kuma da ya kawo ka a ƙarni na 14, Allah ya datar da kai da ƙoƙarin bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tunda a zamanin da muke ciki akwai waɗanda suke faɗin la ilaha illallah, amma aikinsu da ibadarsu na warware kalmar, amma suna da awan su musulmai ne. Kenan ashe babu mamaki idan aka je lahira aka ga ga wani yayi la ilaha illallah amma gashi a wuta, yayi sallah gashi a wuta, ko shakka babu bai cika sharuɗan da wannan kalma take ɗauke da su ba ne. Da haka ƴan uwa mu lura, ba faɗin kalmar ba sai idan zuciyarka ta gaskata. Akwai wanda ya faɗa amma wallahi a zuciyarsa yana shakka, zuciyarsa tana kokwanto. To wannan in zaka dinga la ilaha illallah kafa miliyan a kullum, babu abin da za ta amfana da kai. Ina fata kun fahimta. Malin ya ci gaba da cewa tadammana alhadithu shart as-sidq al-munafi lil-kadhib. Kenan wannan hadisi tadammana ya ƙunshi shart as-sidq, sharadi gaskatawa. Kuma wani irin gaskatawa? Almunafi lil kadhib, gaskata wanda ke kore ƙaryatawa ta kowane irin shubha. Shi yasa wallahi ɗan uwa, sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya zaɓe su, ya ba su wani dama wanda suka yi wani irin imani wanda wallahi ko dutse da yake kafa a cikin ƙasa bai kai imanin da ya zauna a zuciyarsa kafuwa ba, saboda gaskatawarsu, saboda yaƙininsu. Allah ya shaidu su a wurare daban-daban. Ku dubi Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Me yasa ake kiran shi As-Siddiq? Ai lokacin da manzon Allah alaihi salatu wasallam aka yi Isra'i da shi tun suna Makka, wanda su sun san cewa tsakanin Makka da Qudus in za a yi tafiya, tafiyan kusan wata ɗaya ne ko wata biyu akan raƙumi, ko tafiya wata biyu tafiya da dawowa. In za ka tafi sai ka yi wata ɗaya cur. Amma manzon Allah ya yi tafiyar nan cikin dare, ba ma wannan tafiyar ba, har aka yi mi'iraji da shi, aka wuce sama a samawati da shi, har ya je inda wani halitta bai taɓa takawa ba.
Ya je a cikin dare ya dawo kafin bullowar alfajar, kuma ya zo yana ba da labari. Lokacin da yake ba da labarin, Sayyidina Abubakar baya gurin. Kafirai suka samu Abubakar suka ce, to yau fa abokinka ya zo da wata sabuwa. Ya ce me ya ce kuma? Ya ce wai ya ce wai an yi wai ya je Kudus, har an tara mishi annabawa kakaf, ya limance su, an yi kaza an kaza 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 kaza. Ya ce ya faɗa ya faɗa. Ya ce to in ya faɗa ya yi gaskiya. Wanda kaga kai watakila da Allah ya kawo ka a irin wannan zamanin sai a jarabce ka, wallahi sai a jarabce ka. Shi yasa wannan cewa ina ma zamanin annabi aka yi mu, da an yi ka watakila da ka zama mace, da an ba da shelar za a fita jihadi, kana neman gindin gadon matarka ka buya, ko kuma watakila a kafa majalisa ana cewa shi annabin nan ba abin da ya sani ne sai maganar yaƙi yaƙi, mu mun gaji. Amma ka duba duk wasu ababe da zai zame maka fitina, Allah ya kare ka dan yana son ka, ya kawo ka a wani zamani wanda ka gaskata manzon Allah, wanda baka ki ba, da dukiyarka da 'ya'yanka da duk abin da ka mallaka zaka iya ba da su dan manzon Allah. To ya kamata musulmi ya zama mai imanin gaskiya. Shi yasa har annabi ba su wani shaida, annabi ke ba sahabbai labari wata rana akan kekerci yayi magana. Mutane suka ce na rasu kerkeci kuma da magana. Ya ce Abubakar da Umar sun yarda. Lokacin da yake maganar Abubakar da Umar ba sa gurin. To dole ne mutum ya samu wato tagomashi da ƙwarin gwiwa akan lamarin imani. Kuma manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zo da abubuwa da yawa, ya ba da labarin abubuwa da yawa. Ababan nan sun zo kamar rana lokacin azahar yadda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Da haka malin ya ce wannan hadisi abin da za mu karanta za mu fahimta, tadammana alhadithu shart as-sidq al-mudafi lil kadhib. Wannan hadisi ya ƙunshi sharadin gaskatawa wanda yake kore ƙaryatawa. Mai shuruɗi la ilaha illallah, kamar yadda muka sani, shi gaskatawa yana ɗaya daga cikin sharuɗan la ilaha illallah guda 7 ko 10 da muka karanta a baya. Wa huwa an yaqulaha sidqan min qalbihi, shine ya faɗi kalmar yana mai gaskata hakan a zuciyarsa, yuwati'u qalbuhu lisanahu, zuciyarsa ta yi muwata'a, ta dace da abin da bakinsa ya faɗa. Domin dama mai munafunci, munafunci shine bakinka ya dinga faɗan kishiyar abin da ke zuciyarka. Wannan nifaka ce. Abin da yake zuciyarka daban, abin da bakinka ke faɗa daban. Wannan munafunci ne. To idan ka yarda da kalmar la ilaha illallah, to ya zamanto wannan kalmar abin da ke zuciyarka, abin da harshen ka ya faɗa shine a zuciyarka. Malam sai istidlali ce qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ce alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi. Ko a hasiban nasu an yutraku, shin yanzu mutane suna zato, shin mutane yanzu tsammani suke an yutraku a ƙyale su kara zube, an ya qulu amanna, dan sun buɗe baki sun ce ai mu mun yi imani, mun musulunta, mu Ahlus sunna ne, mu musulmai ne, mu masu bin tafarki, shikenan wa hum la yuftanun, alhalin ba a yi musu jarrabawa ba, alhalin ba a fitine su ba. Kenan kaga wannan wani sako Allah ke gaya maka, dan kayi imani da shi ba shi ke nuna cewa ba za a jarabce ka ba. Za a jarabce ka da imaninka, za a jarabce ka a ibadanka, za a jarabce ka a dukiyarka, za a jarabce ka a iyalinka, za a jarabce ka a cikin rayuwarka. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Mutanen da suka fi fuskantar jarabawa a mutanen duniya kaf su ne annabawa. Karka manta annabi ana masa wahayi, annabi ga dalala da yawa kewaye da shi, wanda ba abin da zai sa ya yi imani da Allah ba, kuma ya kamata a ce ya zama shafaffe da mai saboda ɗan gatan Allah ne, amma tare da haka ana musu jarabawa.
Ka duba Annabi Yaqub, me ya faru da shi? Rasa idan sai annabin Allah ne. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, a ina aka jefa shi? Rijiya. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, jarabawa da Allah ya masa daban-daban daban, wanda tun kafin ya bayyana annabi mutanen da ke tare da shi sun masa shaida ta fuskar amana, ta fuskar gaskiya, ta fuskar kunya, ta fuskar taimakekeniya, ta fuskar taimakon marashi, ta fuskar taimakon girmama bako da sauran managartan halayya. Amma tare da haka Allah ya jarabci annabi da mutanensa. Don haka karin mutane su yi tsammanin don sun ce sun yi imani ba za a yi musu jarabawa ba. Sai Allah yake tabbatar mana, wato wannan kalma da Allah ya zai gaya mana aya ta gaba kamar lallashi ne. Yace walaqad fatanna alladhina min qablihim, ai wallahi haƙiƙa mun jarabci al'ummomin da suka gabace su. Duk wani abin da kake gani yake faruwa a duniya, wallahi an yi kwatankwacin sa ko ma fiye da wanda yake faruwa yanzu. Me yasa Allah yake wannan jarabawa? Fala'alamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya san masu gaskiya. Ba wai bai sani ba, ya sani, amma ku da kuke ganin sa mai gaskiya, ku da kuke ganin sa mumini, ku da kuke ganin sa mutumin kirki, wannan jarabawan ita za ta bayyana shi. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya san masu ƙarya a da'awar sun yi imani. Kenan wannan da aka ce an jarabci waɗanda suke a gabanin mu kafin mu, to kaga zaka samu sauƙi idan Allah ya jarabce ka da wani jarabawa. Ashe ba kai ne farau ba. Ka san a psychology yanzu idan misali mutum ya zo ya ce kai, yau na tashi da masifaffen ciwon kai, ko sujada ba na iya yi sai na hada da dabarbaru, kai na kamar zai faɗi. Sai wani ya ce au, to ai ni wannan ciwon kan da kake kuka da shi yau sati na ɗaya ina fama da shi. A ɗabi'ance sai ka ji naka ciwon kamar an ɗauke shi, saboda me? Ka samu mai taya ka. Amma yanzu misali idan ka zo ka ce wallahi ina fama da ciwon kai, kai na kai kai kai, na sha magani, na sha after 5 ne ko after 10 ne, ka sha waye, ka sha waye, amma ya gagara. Na je wurin malam wane ne ya kama mun kai, ya gagara. Sai ya ce tab, aini yau ina ganin shekara na 3 kenan rabona da ciwon kai. Sai ka ji kamar an kwaɗa maka kuɗi ma, sai ka ji ciwon ya zama sabo. Ina fata kun fahimta. To yanzu da Allah ya ce dan kuna zaton kun ce kun yi imani ba za a muku jaraba ba, to ku sha hurumin ku, al'ummar da suka gabace ku an jarabce su. To zaka ga ko da jarabawa ta zo, zaka tuna kana da magabaci, kuma zaka tuna duk jarabawar da Allah madaukakin sarki zai maka ba jarabawa ce da za ta tafi a banza ba. A'a, wal yumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Allah na turo jarabawa ne domin ya tsarkake masu imani. In Allah ya dora maka cuta, zai wanke maka wasu zunubai ne. Ya haɗa ka da talauci, zai wanke maka wasu bala'u'uka ne. Ya haɗa ka da fitinanniyar mata ko fitinannen ɗa, ko ya haɗa ka da mugun makoci, ko ya haɗa ka da mugayen abokanin zama a unguwa. Wallahi in kai mumini ne, ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya baka sabati da juriya, zaka ci nasara. Ina fata kun fahimta da kyau. Malin ya ce wa qala ta'ala fi sha'anil munafiqina. A wani wuri Allah ya faɗa dangane da lamarin munafikai, allazina qaluha kadhiba, waɗanda suka faɗi kalmar la ilaha illallah da ƙarya. Bakinsu ya faɗi la ilaha illallah, amma zuciyarsu bai yadda ba. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga mutane, mai yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wanda suke buɗe bakinsu su ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, ita ce lahira. Allah sai ya ce wa ma hum bi mu'mini, amma su ba mu'minai ba ne. Me yasa? Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah ne da waɗanda suka yi imani. Suna faɗan wannan kalma ne a babin su yaudari muminai, saboda mumini ya yadda da ɗan uwansa mumini, yana son ɗan uwansa mumini, yana gaskata ɗan uwansa mumini. Shi yasa kamar da ake cewa sai da Umar yana cewa nahnu qaumun man khada'ana billahi in khada'ana la. Mu mutane ne wanda da ya zo ya yaudare mu da Allah, ma'ana Lokacin da ka bayyana babu wani abin da ke nuna shakku ko zato ko tuhuma, kai alhalin kai zuciya ka yaudara ne, za mu yaudara maka, ma'ana za ka ja mu. Amma wannan ba shi ke nuna maka cewa mumini wawa ba ne ba. Wannan ba shi ke nuna maka cewa mumini bai sa abin da yake ba. Yanzu wani ba zai zo ya rantse maka da Allah ko ya haɗa ka da Allah ya cuce ka ba, alhalin kuma ka san macuci ne. To su wayannan muminai munafikai sai suka ɗauki wannan kalma da suke faɗa na la ilaha illallah a matsayin garkuwa. Allah ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙe rantsa-rantse. A wata kira ittakhadhu imanahum, sun riƙe imaninsu da suke da awa na cewa su ma suna sallah, su ma suna bin manzon Allah jihadi, su ma ana ayyukan addini da su. Sai suka riki wannan a matsayin garkuwa, a matsayin kariya. Muna cikin ku da jiki, amma zuciyarmu na waje da ku. Da haka fasaddu an sabilillah, sai suke amfani da wannan damar suke kange mutane daga addinin Allah. Duk wanda ya zo zai shiga musulunci, ce to mu ba dai muna bin su daidai, ba yadda za a yi tun daga gida ga gida, amma wallahi kan ku shiga, ba su da kirki, su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. To suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Amma ba su san kansu suke yaudara ba, ba sa ma ji a jikinsu. Wato idan Allah na so ya azabtar da bawa, kamar yadda na sha faɗa muku, in ya ga dama sai ya ɗora maka wani musiba a ruwan sanyi, alhalin uquba yake maka, sannan ya cire maka a zuciyarka da idanka daga barin ganin wahalan abin. Kai ba ka ganin wahalar, ba ka jin matsala, amma duk wanda ya ganka wallahi ya san kana cikin wahala. Allah ya raba mu da tabewa. Me yasa Allah ya musu haka? Yace fi qulubihim marad, daman a zuciyarsu akwai wata cuta. Ko da suka ce sun yi imani, tun ran da suka ce sun yi imani ba wai da gaske ba ne, ba wai daga baya ba ne shubuha ta shige su ko shakku ya shige su. A'a, tun ran da suka buɗe baki suka ce sun yi imani, sun faɗa ne a babin yaudara. Wannan cutar da ke zuciyarsu, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta. Kenan Allah yana mu'amaltar bawa da irin abin da yake zuciyarsa. Shi yasa kar ka yaudari Allah, kar ka yaudari muminai, kar ka zo ka yi munafurci, ka nuna a zahiri kai na Allah ne, amma idan ka kawo daga idon mutane kai munafiki ne. Duk wani aikin da Allah baya so shi kake aikatawa. To wallahi ka kiyaye Allah, wallahu khairul makirin. In Allah ya tashi miyar maka da irin makircinka, wallahi tallahi sai ya bi mutum har gaban Allah. Ma'ana tabar da bawa za a yi, tabar da bawa za a yi, sallarsa, karatun ƙur'aninsa, sadakarsa, duk ba za su yi masa amfani ba. Da haka Allah ya ce walamma azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama, bima kanu yakzibun, sakamakon abin da suka kasance suna yi na faɗin ƙarya. Ina fata kun fahimta. Yakzibun, me bambancin yakzibun da yukazzibun? In ka ce kazzaba, ka faɗa kenan, na faɗa maka sai ka ce ƙarya ne, ce kazzabtu, na ƙaryata shi. Amma kazzaba, in kai wa zalun ƙarya, kai wa lamun dalun fata ka cire shadda, shi ne kai ka faɗi ƙarya. Shi yasa annabi ce almuslimu akhul muslim, sai ya ce me? La yakdhibu. Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, kar kai masa ƙarya. Sanda kake magana to kar ka gaya wa musulmi ƙarya, ba wai kai ka ƙaryata shi ba kamar yadda kuka saba fassarar ko. Malin ya ci gaba da cewa wa min lawazimi sidqi fi la ilaha illallah, yana daga lawazim, yana daga abin da ya ɗamfaru na gaskata la ilaha illallah wanda ba za ka iya raba su da juna ba, nafyul ilahiyyati amman siwa, shine kore allantaka daga dukkan wani wanda ba Allah ba.
Yawwa, shi yasa ka daina bata kanka lokaci kana cewa manyan addinan ƙasar nan. Ta ina? Addini guda ɗaya ne, one religion and rest. Haka ya kamata ka faɗa. Eh, addini ɗaya ne da sauran, na yadda da wannan, amma ba wani addini inda dina inda Allah islam. Dole musulmi ya yi alfahari da addininsa, dole mutum ya ɗaga murya ya nuna shi musulmi ne a duk inda yake. So yana daga cikin lawazim na wannan kalma shine sai kai da kake furta wannan kalma, sai kuma ka kore ilahantaka, sai ka kore bautantaka, sai ka kore allantaka amman siwahu, daga barin duk wanda ba Allah ba, kowaye. Kuma duk wani wanda aka kira Allah suna ne. Yanzu dan ka ci garin kwaki ka ce ka ci shinkafa, bakinka zai iya faɗa, amma idan aka bincika me za a gani? Ƙarya kai. Yawa, shi yasa Allah ke cewa in hiya illa asma sammaitumuha antum wa abaku. Ai duk wayannan gumakan sunaye ne da ku da ubanninku kuka rada musu, ku kuke kiransu da alloli, amma su gumakan ai ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, ballantana a ce sun faɗi cewa sunan mu kaza. Ina fata kuna fahimta. Idan ka kore allantaka daga barin duk wanda ba Allah ba, wa ithbatuha lahu wahdahu la sharika la, da kuma tabbatarwa da Allah bautantaka shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. La rukunan, tana da rukuni guda biyu, nafiyun wa ithbat. Ka kore, ka tabbatar. Idan ka ce la ilaha, babu wani abun bautawa, ka kore duk wani abin da ka san ana bauta, sai ka dawo ka ce illallah, illallah. Shi yasa yau zaka ga a matsalolinmu na musulmi, wasu sun fahimci ma'anan la ilaha ɗin, amma wajen tabbatarwa da Allah bautan shi kaɗai, to akwai da yawan musulmai waɗanda su kuma sun rubta, sun rubta. Akwai masu bautan shehinnai, akwai masu bautan kaburbura, akwai masu bautan san zuciyarsu, akwai masu bautan guma bokaye, akwai masu bautan aljanu, duk a cikin al'ummar musulmai. So wanda kaga kenan har yanzu kalmar tauhidi bata zauna ba. Wallahi in ka tabbatar wa da Allah ilahantaka, to dole zuciyarka ta gaya maka ba wanda ya isa da kai sai shi. Wallahi ba wanda ya isa ya kashe ka sai Allah, ba wanda ya isa ya raya ka sai Allah. Abinda Allah ya baka ba wanda ya isa ya ƙwace, abin da bai baka ba ba wanda ya isa ya baka. Shi yasa halitta fa da kuke gani ba abin da za ta iya yi ga ƴar uwanta halitta. Idan mutum ko dabba ko aljani Allah ya bashi dama ya cutar da kai, wallahi ya dace da kaddaran Allah, daidai kaza kaza zai faru da kai, amma wani shine sanadi, amma wallahi ba dan shi yayi ba, shi din banza. To daga lokacin da kake jin cewa kana da mahalicci wanda ya cancanci a bautata masa, daga lokacin da kake jin cewa Allah shi kadai ne mai kariya, shi kadai ne mai bayarwa, shi kadai ne mai ba da mulki, shi kadai ne mai ƙwace mulki, wallahi ba za ka risina wa kowa ba. Bai turo ka duniya ba sai da ya shirya ka da from A to Z, ba ma a duniya ba, har lahira sai da ya gama. Shi yasa daga zaran ka dira a cikin mahaifa, to lokacin ka fara tafiya. Za a ta tuwa ko kai ta jujjuya, kai ta jujjuyawa har ka zama mutum. Kana durowa duniya, to ka fara tafiya. Tafiyar kenan ba za ka tike ba sai randa ka ji kafar ka ɗaya a aljanna, ɗayan ta biyu, to ka gama tafiya. Allah ka sa tafiyar mu ta yi kyau.
Amin malam.
Malin ya ce wa zalika yastalzimu ittikhadahu wahdahu ilahan ma'buda. Yace saboda hakan shine abin da zai lazumta maka kai musulmi, ittikhadahu wahdahu ilaha, ka riƙe Allah shi kaɗansa a matsayin Allah ma'abudan, abin bauta wanda ake bautawa. Idan ka tabbatar da bauta ga Allah fardan samadan, Wanda yake ɗaya ɗaya, ba abin da ya kama da Allah a ayyukansa, a zatinsa, a sifofinsa, a sunayensa, ba abin da ya kama da Allah. Samadan, wanda yake shugaba na dukkan halittu, maqasuda, wanda dukkan halittu suke nufatarsa. Duk yadda ka kai da tumbatsa a mulki ko a dukiya, wallahi kana da buƙatar Allah. Duk yadda ka kai da lafiya, kana da buƙatar Allah. Duk yadda ka kai da buƙatuwa da zama cikin ni'ima da walwala a wannan rayuwa, in dai kai halitta ne na Allah, wallahi dole kana buƙatar Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala hakimun halimun, mai haƙuri, mai juriya. Ka saba masa ya baka. Sai wani ya je ya tsuguna a gaban gunki ya yi tafi, ya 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 ya, ba da dukiya, ba da dukiya, sai Allah ya buɗa mata wata hanya, sai daram, sai ya je ya yi kuɗi. Sai ya ce kai, gunkin nan na aiki. Ɗan adam wawa, abin da ya yi niyan baka baya fasawa. Ya yi niyan za ka zama, wallahi za ka zama. Shi yasa muke cewa 'yan siyasa su daina zama masu halin bera. Wallahi in Allah ya yi ka miloniya, wallahi ko baka sata ba, wallahi za ka zama. Amma zuciya da shaidan da shaidanu na mutane da aljanu suke zuwa su ziga mutum, sai su kai shi su baro. Shi yasa Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bi ayatihi, sai ce ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Ai babu azzalimi, mugun bawa, irin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah na da ɗa, Allah na da kaza, Allah na da kaza. Amma duk da haka Allah ce ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Wayannan abin da aka rubuta musu a lauhin mahfuz na abin da za su samu, kuɗi, ɗaya, mata, lafiya, ɗaukaka, mulki, menene menene, zai same su duk da ya kafirce. Shi yasa annabi a wani hadisi ke cewa inda wannan duniyar darajarta ya kai darajar fiffiken sauro, wallahi da Allah bai saukar da ruwa daga sama ba daidai da ɗigo ɗaya har kafiri ya samu isha. Duniyar ba komai bace. Shi yasa duniyar da Allah ya tashi bazata, sai wani ma ya fi kowa kafirci, sai Allah ya yi shi kuma ya fi kowa kuɗi. Yanzu ana kiran manyan masu kuɗin duniya, su waye a gaba? Saboda duniyar ba komai bace ba. Kuma abin mamaki, kamar yadda Bahaushe ke cewa albarkacin kaza a dangare yake shan ruwan kasko. Albarkanka na musulmi, albarkanka, albarkan masu imani ne waɗanda ba masu imani ba suke ci. Kuma an je lahira Allah sai ya kama su, waye ce ku ci hakkin mutane? Ga laifin kafirci, ga laifin cin abin da ba nashi ba, ya ci kuma bai bauta, bai gaskata, bai godiya ga wanda ya bashi ba, Allah subhanahu wataala. Ina fata kuna fahimta. Malin ya ce wa qad yadkhulu fil ilahiyyati jami'u anwa'il ibadati as-sadira an ta'alluhi al-qalbi lillahi bil hubbi wal khudu'i wal inqiyad lahu wahdahu la sharika lahu. Malin ya ce haka kuma zai shiga cikin ƙarƙashin bautar Allah, cikin mai da Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, jami'u anwa'il ibada, dukkan wani nau'in ibada. In dai an kira shi ibada, to wannan abin zai shiga ƙarƙashin bautar Allah. As-sadira an ta'alluhil qalbi lillah, wanda take fitowa daga ainihin wato bautatawar zuciya ga Allah. Shi yasa abin da ba mu gane ba yanzu, dan Allah wanda yake bautan dutse ko yake kiran wani Allah, zuciyarsa bata san abin da take kira ga yadda yake ba. Yanzu misali wanda ya je gindin dutse ko ya je gindin wani gunki, bai san katako ba ne aka sassaka? Ya sani. To me bautan? Shine rasinawar zuciya, karyewar zuciya a gaban wannan abu. Shi yasa in zaka bautawa Allah, me yasa so da yawa za mu ga salloli da muke yi kawai mun mai da shi ne harakatun jaufa, kawai wani holokon motsa-motsa ne, kamar wani exercise kake yi.
Saboda me? Saboda zuciyar ba ta karaya. Ya kamata sanda ka zo ka ce Allahu akbar, zuciyarka ta hararo maka girman Allah, ga ka a gabansa. Wanda zaka ga yanzu misali irin natsuwar da zaka yi a gaban gwamna, wallahi ba ka yi shi a gaban Allah. In za a zauna da gwamnati sai a yi ne, sai a kashe wayoyi ko a sa a silent, ko ba ka bane, ko shugaban kasa ba a so a ji motsin komai. Amma da Allah a masallaci da ka zo gaban Allah, so nawa aka sha disko kafin ma ka tare disko a cikin masallaci? Saboda zuciyar tana wani guri can daban. To dole ka gane ibada shine karyewar zuciya da tsugunawar zuciya da tsinkewar zuciya a cikin duk abin da ka zo da sunan bautatawa Allah idan ibada ne. Kuna fahimta ai? Yace bil hubbi, ta hanyar nuna so, sanda zaka zo sallah, sanda zaka yi azumi, sanda zaka yi karatun Qur'ani, sanda zaka ambaci Allah, zuciyarka ta cika da so, kana Allah Allah, kana Allah Allah. Wal khudu' da kankanta kai, wal inqiyadu lahu wahdahu la sharika la, da jawuwa ga Allah shi kadansa. Shi kadai ne zai ce tsaya ka tsaya, zauna ka zauna, bari ka bari, kwanta ka kwanta, i ka yi, bari ka bari. Shi sa wallahi dan uwa mai albarka, inda za mu girmama Allah gaskiyan girmamawa, wallahi ina gaya muku wasu wahalhalu da muke fama da su a rayuwa, da Allah madaukakin sarki ya daɗe da yi mana maganin su. Amma za ga zuciyar bawa na rabuwa biyu, ga Allah Allah Allah, ga duniya duniya duniya. Kana ganin in ka tsinke a nan can zai gudu, to sai mutum ya raba kafa. Yawa, sai mutum ya raba kafa. Ana sallah zuciyarsa tana waje. Yanzu a irin halin da ake ciki, akwai mutumin da wallahi inda za a ce a raka'a ta biyu wace sura liman ya karanta, sai dai ku mishi dukan tsiya wallahi. Saboda ne shi tun da ya ce Allahu akbar ya tsaya, zuciyarsa ta fita daga jikinsa ta tafi wani guri can daban. Abin da ya sa ƙabaliya da ba'adiyya ba ta kama shi ba, albarkan bin liman. To amma inda bawa zai tattaro damuwarsa, yanzu misali sai da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga duk wannan yabo kake wa Allah, girmama Allah kake yi da kamalarsa da rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Ka yabe shi, yayi magana da kai, ya amsa maka, sai ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Zuciyarka ta dinga motsi in ana sallah, kana hararo abinda ake yi, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. A kullum sai ka faɗi wannan kalmar banda nafila su 18. Haba, ko ƙofar gidan wani alhaji kaje kana ta noki, kana dan Allah alhaji ka taimake ni, dan Allah wani ka taimake ni, kullum so 18. Anya alhaji ba zai gaje fito ya ce to gashi, ya baka irin hulan nan da ake da shi an je haji ko mara, irin tashi ka cika naci. Ni da haka na san sunanta. Eh, gaba ga wata kusa da ni. Eh, irin hulan dan takarar gwamna, shi nashi na tawalu ne ko? Eh, nashi na tawalu, wani farin hula ce alhaji mai kamishi shi sunanta kenan, ta cika ka cika naci. Ma'ana in ka matsa to ballantana rabbul alami, ubangiji karim hayi sitir, mai karamci, mai kyauta, mai kunya. Ka zo kana Allah taimake ni, taimake ni, taimake ni, Allah ya watsar da kai. A akramakallahu, ko ma ka bincike kanka ne. Me Allah zai da duniya? Hasali kayansa ne ya ce ya baku, duk wani abin da ya a ciki ya ce na yi ne don ku. To me yasa za ka matsawa kanka? Me yasa ba za ka kyautata alaƙarka da mahaliccinka ba?
Wallahi in ka kyautata abin da ke tsakaninka da Allah, Allah zai kyautata abin da ke tsakaninka da bayinsa. Amma za ga mu so da yawa mun fi kyautata abin da ke alaƙa da ke tsakaninmu in mun kyautata, amma so da yawa alaƙar da ke tsakaninmu da Ubangiji muka munana ta. To ka nuna wa Allah wannan. Malin ya ci gaba da cewa fa yajibu ifradullahi ta'ala biha, daka dukkan wani nau'in ibada to ka kaɗe ta Allah da ita, ka du'a kamar addu'a, kar ka kira kowa sai Allah, kar ka roƙi kowa sai Allah. Shi roƙo malamai sun ce iri biyu ne, akwai abin da Allah kaɗai ya kaɗaita da shi, da haka in ka roƙi wani wanda ba Allah ba ka zama mushriki. Kar ka je ka roƙi wani boka ka ce a bamu mulki, kar ka je kabarin wani waliyi ko wani malami ko wani shehi kana magana da shi. To banda ma abin dan adam, akwai wanda ya fi zama cikin musiba irin wanda yake cikin kabari? Akwai wanda ya kai wanda ya kai wanda yake kabari zama cikin tashin hankali, musamman a ce bai ba Allah ba. Shi yake da buƙatar addu'a, shi yake buƙatar ku taimake shi da addu'a, amma wai mutum zai je gindin kabarin wani yana kiransa. To akwai kuma abin da ya halatta, misali yanzu baka da kuɗi ko baka da abinci ko baka da wani abin nan, wannan dan uwanka mutum yana iya yi, ba laifi ba ne dan ka ce taimake ni da kasa. Ina fata kun fahimta. Wal khawf, haka tsoro, kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Shi ma tsoro yana nan mataki mataki, mun karanta a lokacin da muke karatun usulul thalatha. Yawa akwai tsoro na ɗabi'a, tsoro na ɗabi'a wanda Allah baya kama ka da shi. A ɗabi'a mutum yana tsoron maciji, mutum yana tsoron naman daji, mutum yana tsoron 'yan fashi da makami, mutum yana tsoron wanda yake ɗauke da bindiga mabarnaci. To wannan tsoron tsoro ne na ɗabi'a, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da aka yi karan batta da matsafa, Allah maɗaukaki ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Yawa sai tsoro ya kama Annabi Musa a ransa. Kulna la takhaf, Allah ya kar ka ji tsoro, innaka antal ala, kai ne mai nasara, kana samun su kaka da mu. A buga din kuma aka buga ba su kai labari ba. Wal mahabba, da so, wat tawakkul, da dogaro, wal inaba, da komawa ga Allah a cikin dukkan al'amura, wat tauba, da tuba, wat dhabh, da yanka, wan nadhr, da alwashi, was sujud, da sujuda, wa jami'i anwa'il ibada, da dukkan nau'ukan ibadoji. Fa yajibu sarfu jami'i zalika lillahi ta'ala wahdahu la sharika la. Wa'annan wajibi ne in kai musulmi ne ka karkatar da su gaba ɗaya zuwa ga Allah shi kaɗansa wanda ba shi da abokin tarayya. Wa hadha min lawazimi sidq fiha, duk wa'annan ababe suna daga lawazim, suna daga ababen da suka ɗamfaru da kalman gaskata kalmar la ilaha illallah a zuci da bakin mai faɗinta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa bi hadal qadaru kifaya, anan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yi. Abinda makaranta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.